Sarki duniya, Allah sa mu gama lafiya. Mun je birnin Borno mun ga takaicin duniya. Wasu yaran ba lafiya, wasu ko sun bar duniya. Ina za mu je ne jama'a a wannan duniya?
Ina yi kukan zuciya
na yi na idaniya.
Ƙungiyar Jama'atu Ahlis Sunna Lidda'awati wal Jihad, wadda aka fi sani da Boko Haram, ta fara ne daga yankin na Maiduguri a gabashin arewacin Najeriya a shekara ta 2002 lokacin marigayi shugaba Shehu Musa 'Yar'adua, kamar yadda muka ji daga bakin wata baiwar Allah 'yar asalin jihar.
Ai ka san lokacin da aka fara abun kaman wasa suka fara abun. Ba a ɗauka zai zama wani fitina ta ka'in da na'in ba. Sai dai a ji an harba wancan, an yi harbi a nan, an yi harbi a can, amma bai iso mu ba, mu hankalin mu bai tashi ba. A lokacin da Maidugurin ta rugungume ake iban mutane a doguwa, wani ma ba kashe shi aka yi ba, ɓata ya yi saboda ya fita cikin tashin hankali, bai san inda yake ba. In ka nema ka nema baka gani ba, sai ka bar wa Allah kayansa tunda baka san ina yayi ba. Wani kuma kashe shi aka yi. Ai yaran nawa maza ne, don akwai wanda ya taɓa zuwa ma Kaduna nan NDA ya yi karatu, saurayi ne ya kai wannan mai yalan rigan. Akwai kuma ƙaninsa mabiyi bayansa. Sannan akwai yarinya mace mai shekara 14.
Tana da 'ya'ya manya waɗanda dukkansu bata san a halin da suke ciki a yanzu ba, suna raye ne ko kuma sun mutu. Samun kwanciyar hankalin mutum shine ya ga gawan nasa ya san baya raye, shi ya fi masa alkhairi da a bashi cikin jimami.
A su kan babu labarinsu. Ai idan ka ga gawan nakan to ka tabbatar ya mutu, hankalinka zai kwanta. In baka ga gawansa ban aka ce an kashe shi, to dole ka bar wa Allah. Tunda in an kashe, kafin wasu su je su gani an iba an kai asibiti. Kafin a ce ka ankara ka ji labari ka je ka gani, an iba an je an zuba a rami. To ina ne za a ce wannan dan wane ne, wancan dan wane ne? Ni tun can dama ni ba ni da ciwon zuciya, a sanadin wannan abun na samu ciwon zuciya. Wani bawan Allah a Kano har Zaria ya kai ni asibitin Zaria, wani asibiti wai Shika a Zaria. A nan suka gaya min ina da problem na zuciya, in daina tunani.
Ta samu cikakken labari na yadda suke yi da mutane idan sun ɗauke su da kuma dalilin ɗaukar tasu. Rayuwa kenan.
To haka dai suke. Ni wannan kunne na da bakin wani a cikinsu ya ce mu muna son matasa mata da wanda ta taɓa aure da wanda take da jini a jika za ta iya aihuwa. Wannan na ji shi a kunne na, wani ya faɗa ya ce saboda muna so buƙatar mu haihu mana, muna son yara. To ban san me suke yi da yara ba tunda ba akan idon mu suke ajiye yaran ba. Amma sun faɗa sun ce muna son yara, shi yasa ba za mu ɗau tsohuwa ba. Tsohuwa amfanin da za ta mana karɓan aihuwa. Abin da na ji sun faɗa, ban san ina suke kai su ba.
Allah sarki. Ta ce ba ta mantawa da ƙarshen rayuwarta da 'ya'yanta, wanda shine ganinta na ƙarshe da su. Sai dai kuma ko a Salamu ko Allah zai sake haɗa ta da 'ya'yan nata.
Ina tunawa, ba zan manta wannan abu ba. Yaran lokacin da suke zaune a ƙofar gida suka shigo, dama in sun tashi shigowa kamar tashin guguwa haka suke shigowa. A watsa haka runduna za su shigo su taho su yi kan wanda Allah ya ɗora wa wahala. Wanda suka cafke suka riƙe to ya shiga nasu. In suka bi ka girma da arziki kake, ko su kashe ka ko su ɗaura hannunka ta baya su bankara ka su ɗauke ka su wurga ka a mota kamar akuya. To in suka tara suka tara mota ta cika, sai Allah ya san inda suke kai yara. Wani zubin in kai bincike sai a ce an kai su an kashe su. Wani zubin an yi bincike sai a ce an kai su suna so su zama nasu su ƙaru akan waɗanda suke da shi. So a mafan ne wani yake ce min wai sun ebi mutane matasa kaman ku kaman irin ɗan na, sun cika mota kaman awaki, sun kai su ruwan Bama, ruwan Baga, sun harharbe su sun zuba su a cikin ruwan. A lokacin ake cewa ruwan in ya zo shigewa har ka ga da jinin mutane yake surkuwa saboda yawan rayuka da aka zuba a gurin. To wannan shine abun da na sani.
Ta yi ƙoƙarin ganin ta tsira da dukkan 'ya'yan nata, amma hakan ya yi matuƙar wuya saboda tsananin da aka shiga a inda kowa ya ruɗe ya kama gabansa.
Ai na ce maka lokacin cikin tashin hankali muka fito, duk watsewa muka yi. Ai abun kaman a buga tambari ne a watse kowa ya yi ta kansa, amma su wa'annan biyun kan mutuwa suka yi don babu labarinsu. To da aka samu wannan doguwa da ta zo shine fa ake ta rururuwan shiga, wasu su yi Kano, wasu su yi Damaturu, wasu su yi Gombe, kowa dai in ka samu inda mota ta kai ka ta ajiye ka sai ka fita. To ina fama da kafa, ba ni da yanda zan yi. Kafar lokacin kumburin kafan kaman za ta fashe, ba na zuwa ko ina sai an tallafa mu, sai an taimaka mu. Ka gani?
Haka ina ji ina gani na bar wa Allah al'amarinsa. To abun sai ya zo ya zauna min a cikin zuciyata. Don da na fi haka fari, na fi haka ƙiba. Damuwa ne kawai ya riga ya da ni hakan nan. Wannan ciwon ƙafa ba zama ajali ba ne, da na riga ni ma babu labari.
Jami'an tsaro sun yi iyakacin bakin ƙoƙarinsu a wannan lokaci domin ganin an kwantar da wannan tarzoma an zauna lafiya. Zaman lafiya a ƙasa shine asalin tattalin arziki da ci gaban ƙasa, domin arzikin ƙasa bai ɗorewa sai da zaman lafiya.
Lokacin da aka turo matakan tsaro, anguwan da muke muna Gwangewan ne. Layin tanki akwai matakan tsaro da aka sa irin gate ɗin nan na sojoji, amma sai da muka bar gurin aka kawo su. A lokacin da muka birkita muka bar gurin, to sai da wa'yansu maza suka je suka ce ai an kawo matakan tsaro ma suna layin tanki, domin a layin tankin an samu matasa da dama waɗanda da hannunsu a cikin Boko Haramun ɗin. 'Ya'yan bare-bari a gurin an same su, sai aka kawo sojoji gurin aka dasa su. Sojoji masu yawan gaske da kayansu sun datse wannan titi na layin tanki suna zaune a gurin.
Sau da yawa wasu jama'an na kallon waɗannan 'yan ƙungiya a matsayin baƙin haure waɗanda ake tunanin ba ma 'yan asalin wannan ƙasar ba ne. Wasu kuma na ganin a'a, ai dole sai da ɗan gari akan ci gari.
Gaskiyar lamari, abin da na gani a yadda na ga shirin Muhammad Yusuf, in dai Muhammad Yusuf shi na gani da idona, ba Babarbare ba ne. Muhammad Yusuf Shekau Babarbare ne. Sannan matasa da suke biye da su, ka san 'ya'yan Kanuri ko sun ji Hausa, Hausansu baya canjawa, tunda sun tashi a cikin haƙidarsu ne na bare-bare. Suna tare da su majoratinsu na farko. Sannan na biyu, wani zubin idan ka ga yanayinsu suna sanye da jallabiya, kuma wani zubin za su zo da fararen mutane dogaye wanda kaman ba 'yan Najeriya ba ne su. To ka gani a lokacin ba za ka sa musu ido ka kalle su su kalle ka ba, baka isa ba don ba a kallon su. Sai dai kanka na ƙasa, sai dai idan ka ɗago ka yi satan kallo ka ga siffan mutum yadda yake, tunda ka san mutum kai ba yaro ba ne. Amma ba a ido biyu da su ka ƙare musu kallo, ba a iya ƙare musu kallo.
Gwamnati gami da 'yan kasuwa sun taimaka sosai wajen aikawa da doguwar mota irin ta ɗiban shanu don ganin an tsira da rayukan al'umma.
An ce agajin gwamnati, an ce agajin 'yan kasuwa, ba za ka iya tantancewa ba. Doguwa ce kan ta zo ta dinga ɗiban mutane tana taimaka musu. An ce har Mafa, har garuruka, duk inda kuka taru kuka taru kuka ce nan za ku yi, sai mu mota ya ce to mu tafi Kano an kai, Damaturu an kai, Gombe an kai, Mafa ɗin an kai, ashe za su bi mutane Mafa ɗin. Mafa kuma da suka je, munin da suka mana a Mafa, in suka kashe mutane su ƙona gidan da suka kashe mutane su sa wuta. Da gawawwaki a ciki sai a sa wuta sai a ƙona. Da yake gidan karare ne, na sa wuta sai ya kama.
Wani gida a Mafa shi ya zame musu tudun mun tsira, domin kusan jama'a da tarin yawa suka shiga ciki, suka samu mafaka a wannan gida. Kusan wannan abin idan ta tuno shi shine yake sa ta kuka a rayuwarta.
Maza da mata da yara da manya, da yara jarirai da aka wurgar, da yara da suka ji muryar mutane suka shigo don su ceci rayukansu, da matasa da ɗan manya kaman ku, kowa dai ya ji muryar ɗan adam ne a gidan ba masu cutarwa ba zai shiga, ce ko zai samu ya ceci ransa. Wanda ko ya zo shiga Allah ya haɗa su da shi suka kama shi, kwanansa ya ƙare.
Sukan yi wa mutane shigar bazata kuma cikin dare mafi yawan abubuwan ke faruwa. Wani sa'ilin kuma sukan zo da asuba. Kafin zuwan jami'an tsaro abin da zai faru ya faru, wani lokacin kuma sukan jira jami'an tsaron su zo a fafata.
Su 'yan Boko Haramun ɗin ba su samu ma'aikata ba lokacin da suka farmar da ai sai sun fara abun sai ma'aikata su zo su yi ta ba ta kashi da su. In an fara abun sai sun fara abun, sai da yake shigan dare suke yi wa mutane, da daddare suke shiga kan mutane ai.
Bayan mota ta kawo su Kano, Allah ya haɗa su da wani mutumin kirki a inda ya karrama su ya kuma taimaka musu daidai gwargwadon iko. Dama kowa ya san Kanawa wajen karrama baƙo.
Wannan motan da ta ebe mu ita ta kai mu Kano. Aka kai mu wata anguwa wai Sharaɗa. A nan bayan Allah suka taimaka min har asibitin Zaria aka kai ni, shi yasa ba na mantawa da Kanawa. Wannan abu na ji daɗinsa har yau mata ƙunu ba zan manta ba. Ina kuma musu addu'a ta alkhairi. Wani Bakano ya ba mu gida, ya ce mu zauna, ya tausaya wa ƙafan nan yayin da take hawa take tururi. Ya ce to a kai ni asibitin Zaria, mai yiwuwa za su gane abun. A nan ne suka ce min ruwan da na shiga a cikin ruwan na taka abun. San me na taka ba.
Hausawa kan ce sabo turken wawa.
Kusan da yawa za ka ga 'yan gudun hijira sun gudo a yayin da musifa ta samu. Amma wasu da zarar sun ji an ce abu ya lafa, sai ka ga sun koma garuruwansu. Komai kuwa irin jin daɗin da suke samu a inda suka samu mafaka. Wasunsu idan ka tambaye su dalili, sukan ce sabo.
Ai ba zan iya zama ba, duk inda na je ina zaune ne. Bom na da aka yi a masallacin Juma'a na Kano, ina garin Kano lokacin aka yi wannan. Da ya ƙona mutane babu dama ba iyaka. Ina cikin Kano aka yi wannan abu.
Allah sarki mai iko, mai yin yadda ya so da bayansa, rayuwa kenan. Ita dai ta kasance cikin wannan rayuwa ba iyaye, haka kuma ba miji, domin bata gan shi ba, bata ma san inda labarinsa yake ba.
Ai babu labari kwata-kwata.
Ku tara a shiri na gaba domin ganin yadda za ta kaya. Kada ku manta, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu na Crown Studio tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.